Jam'iyyar NDC ta bayyana cewa akwai yiwuwar za ta sake yin nazari a kan sakamakon zaɓen fidda gwani da ta gudanar a wasu jihohi, ciki har da jihar Kano, domin magance ƙorafe-ƙorafen da aka samu da kuma kwantar da hankalin mambobin jam'iyyar. Mataimakin sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar na ƙasa, Abdulmumin Abdulsalam, shi ne ya bayyana hakan a wata hira da ya da manema labarai, inda ya ce shugabannin jam'iyyar na yin nazari na hanyoyin da za su bi bayan koken da wasu masu neman takara da masu ruwa da tsaki suka gabatar. Hakan ya biyo bayan zargin cewa an nuna wa wasu tsoffin 'yan jam'iyyar wariya a yayin zaɓen fidda gwani na jihar Kano. Haka kuma an samu wasu rahotanni da ke cewa daga cikin masu mambobin jam'iyyar na tafiyar Kwankwasiyya suna tunanin ficewa daga jam'iyyar, duk da cewa jam'iyyar NDC ta fito ta bayyana batun a matsayin ƙarya ne, inda kuma Abdulsalam ya ce shugabannin NDC sun amince da cewa an samu wasu kurakurai a wasu wuraren da aka gudanar da zaɓen fidda gwani, kuma idan aka samu hujjoji masu ƙarfi za a iya sake duba wasu daga cikin sakamakon. Ya jaddada cewa dukkanin wani mataki da za a ɗauka ba zai kasance na shugabanni kaɗai ba, sai dai an tattauna shi da dukkanin ɓangarorin da abin ya shafa, ciki har da jagororin tafiyar Kwankwasiyya. A cikin jam'iyyar ta NDC, ya bayyana cewa tana baiwa adalci, gaskiya da kuma bin ƙa'ida da muhimmanci, domin haka ne dukkanin wani nazari ko kuma gyara da za a yi zai kasance cikin tsari na doka da kuma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin da abin ya shafa. A dangane da rahotanni da ke nuni da cewa akwai saɓani tsakanin Kwankwaso da kuma shugabannin jam'iyyar a yankin Arewa maso Yamma, Abdulsalam ya ce an samu sulhu akan wannan batu, kuma a yanzu ya ce babu wata babbar matsala da ta danganci hakan. Ya kuma bayyana cewa an gudanar da wani taro, babban taro na tsakanin jagoran jam'iyyar na ƙasa da wakilan tafiyar Kwankwasiyya domin warware rikicin da ya kunno kai a reshen jihar Kano. Rahotanni sun nuna cewa wasu shugabannin jam'iyyar a yankin Arewa maso Yamma sun zargi Kwankwaso da ƙoƙarin mamaye tsarin jam'iyyar a Kano tare da mayar da wasu mambobin saniyar ware. Rahotanni sun ce rikicin ya samo asali ne tun lokacin gudanar da tarukan jam'iyyar na jiha, sannan ya sake bayyana a yayin zaɓen masu neman muƙaman siyasa, duk kuwa da wata yarjejeniya ta raba madafun iko da aka cimma tun a baya. Shugabancin jam'iyyar NDC na ƙasa ya ce yana ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da dimokuraɗiyya a cikin gida, yin haɗin kai da kuma sulhu a tsakanin mambobi yayin da ake yin shirye-shiryen zaɓen shekarar 2027 da yake sake kankama.